Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka King of Northern Sniper Entry. Yau a wannan video din zan kawo mana video ne akan yadda za mu yi amfani da TradingView a waya da yadda za mu yi amfani da shi kila wurin yin analysis ko kuma wurin duba risk reward ko kuma mu dai duba dai markets ɗin da in general, like kamar yadda ni charts ɗin, mukan duba charts ne domin mu yi analysis da sauransu. So kafin in nuna mana yadda za mu yi amfani da shi, akwai abu da nake so in ɗan kawo mana wanda zai zama cewa zai zama mana cikin sauƙi wurin amfani da TradingView ɗin. Mun san cewa a duk time da muka zo analysis akwai some specific tools wa'inda muke amfani da su. Kamar misali a ce trend lines, arrows, square box da sauransu. Duka mukan yi amfani da wa'innan wurin yin analysis. So instead of ya zama cewa kowane time in muka zo sai mun je mun nemo su mun wannan. So zan nuna mana farko yadda za mu yi adding nasu a favorites namu so that ya zama cewa duk lokacin da muka zo analysis bincike ba, kawai za mu iya zuwa mu je mu ɗauko su kawai daga inda suke a favorite namu, very easy, sai mu amfani da su na analysis. So na farko ina so in nuna mana yadda za mu yi adding wa'innan tools ɗin as our favorites. So kamar yadda muke gani cewa wannan plain chart ne wanda muke da shi. So a nan ƙasa za mu ga muna da wannan arrow ɗin nan wanda yake da pen icon. So wannan wurin ne yana nuna mana cewa a nan ne duk wani tools da za mu nema suke. So muna neman tools namu, wannan wurin shi za mu yi tapping, muka yi tapping za mu ga tools ɗin da muke da shi. So zan yi tapping wurin kamar ka gani, za mu ga zai fito min da wayannan tools ɗin. So za mu ga cewa a nan sama da trend line. So trend line ya ƙunsa duk wani tools wanda yake za mu yi amfani da shi as trend line da wani wannan da za mu yi amfani da shi. Sannan ƙasan muka duba na biyu za mu ga ya nuna mana Gann and Fibonacci. Sannan muka zo muka scrolling na uku za mu ga muna da geometric shapes, wanda su ma akwai tools da muke amfani da su. Sannan a na huɗu nan za mu ga akwai annotations wanda su amfani da su kamar su text da kuma chart. A nan na biyar za mu ga muna da patterns da sauransu. Dukan muka ci gaba da scrolling za mu ga prediction and management wanda suke, I mean measurement, which is for risk management kenan da sauransu. So da muka sani akwai lot of tools wanda muke amfani da su, misali kamar trend lines ɗin da nace da kuma arrows da sauransu, duk muna amfani da wayannan wurin yin analysis namu. So in muna so mu adding wayannan tools ɗin to our favorite so that ya zama cewa kawai suna jikin screen namu ne a anytime da muka zo kawai ba sai mun yi tapping nan kawai za mu zo mu ɗauke su ba. It will be very easy. In muka sake icon ɗin, in muka zo za mu danne tools ɗin da muke so mu yi adding, za mu danne shi. Kamar misali nan, kamar misali trend line nan, ina so yin adding trend line, zan danne shi. In na danne zan ga ya nuna min add to favorite. So sannan sai in yi click. So in na clicking add to favorite a nan, in na dawo jikin chart na za mu ga cewa tools nan da ya kawo wannan shortcuts ɗin da ya kawo min a nan, wanda is telling me that duk time da nake neman trend line ba sai na zo nan wurin na zo na yi search nashi ba, kawai zan iya taɓa trend line ɗina a nan wurin nan, daga zan iya samun access to trend line ɗin. So na farko kenan. Sannan muka duba nan za mu ga cewa wani subfolder ne a nan wanda ya mana identifying favorite. So duk wani favorite tools ina zan iya ganin su a wannan. So na yi adding trend line, so ina so in adding arrow ɗin nan, shi ma zan danne sai in danna add. So zan yi adding horizontal ray, ma add horizontal line, add. So duka haka za mu yi ta danne su muna clicking add, add, add har mu adding duka wasu tools da muke da su. So muka duba wayannan trend lines ɗin nan, wayannan su ne tools ɗin da nake so in adding for now a nan wurin. So zan koma wurin Fibonacci. A wurin Fibonacci, misali a ce ina amfani da Fibonacci retracement, zan yi clicking add. Ina amfani da Gann box, zan yi clicking add. So I think wannan section ɗin, that's the only thing da nake using. So sannan muka zo geometric shapes, a nan wurin nan ina amfani da highlights ɗin nan, zan yi clicking add. Ina amfani da rectangle, zan yi clicking add. Ina amfani da menene, ellipse, zan yi clicking add. Sannan sai curve, for example, shi ma zai clicking add. So muka duba duka za mu ga cewa duk suna adding a wayannan shortcuts ɗin nan. Sannan muka zo annotations ɗin nan, zan clicking just text sai in adding nashi, shikenan. That's what I use a nan wurin nan kaɗai. So sannan muka zo wurin pattern, a wurin pattern ɗin I think babu wani abu da nake.
amfani da shi for prediction da kuma measurement. Zan yi clicking wanda shi indicating risk to reward namu na long da kuma short. Zai mana indicating risk reward na short. Sannan zan data range and price, wanda zan iya calculating risk ɗina ko kuma zan iya measuring amount na pips ko kuma wani abu da nake so in measure trades ɗin. So in muka duba, za mu ga cewa duk na yi adding nashi a nan shortcuts ɗin nan. So babu duk lokacin da nake so in ɗauko ɗaya daga cikin nan, ba sai na yi tapping into nan wurin nema ba, kawai ne daga cikin wayan nan, daga cikin tools ɗin da na sa a nan wurin nan, kawai zo yi picking nashi daga wurin. So na farko kenan. Na biyu kuma, ina so in zama cewa na yi kawo time frames da nake amfani da su very close to me, so that ya zama cewa shi ma time frames ina so in canza time frame from one time frame to another, ba sai na koma time frames ina ta nan ba. So shi ma just kamar yadda na yi ma wayannan tools ɗin, haka zan zo. Kamar yadda muka duba cewa muna da 4H a nan wurin wanda shine market ɗin yake a kai kenan. So ina so in adding, in choosing specific time frames da nake using. So zan yi adding nasu into my shortcut. So na farko ina using 4 hour time frame, zan click na shi ma zan danna add to favorite. Sannan ina using 1 hour time frame, shi ma zan yi adding. Sannan ina using 30 minute time frame, zan yi adding 15 minute, zan yi adding 5 minute time frame, 3 minute time frame da kuma 1 minute time frame. So wayannan su ne time frames da nake using. Zan yi adding kuma daily, for example. Wayannan su ne time frames da nake amfani da su. So su wayannan time frames ɗin ba za su fito su nuna a jikin chart ɗin ba, but amma sai dai kawai muka zo neman su, kawai za mu ga sun yi appearing a nan wurin favorites ɗin nan. Ba sai mun ta scrolling muna neman su ba, kawai za mu ga su duk inda muke so mu switching, za mu yi switching daga a nan sama inda ya ce mana favorites ɗin nan. So wannan shine da za mu fara adding wayannan tools nan da sauransu. Sannan kuma maybe for example wanda yake so ya adding indicator chart nashi, kamar wanda indicator strategy da ba da kwanaki. So muka duba za mu ga cewa a nan wurin nan sign ɗin nan da yake da F plus nan. So wannan F plus nan yana mana indicating inda za mu indicator namu kenan, ko kuma inda za mu yi searching duk wani indicator. So muka duba nan za mu ga cewa za mu yi searching indicator da muke so. Muna so mu yi searching a moving average. Moving average. In muka duba za mu ga cewa ga indicator ɗin ya fito mana shi a nan, moving average, moving average exponential da sauransu duka za mu ga. So shi ma za mu iya adding as our favorite, ko kuma za mu iya kawai tapping ɗin shi sai mu adding nashi a jikin chart namu. So kamar yadda muka ga yadda na tapping moving average, gashi na ya adding a jikin chart ɗin. So wannan shine yadda za mu yi adding. So ba mu da need na moving average for now. Wannan shine na farko za mu yi adding tools mu da kuma time frames namu ya zama cewa suna nan a shortcuts namu da sauransu. So sannan ina so yin analysis a trading view ɗina a phone domin ya zama cewa if I'm not familiar with the MT4 ko kuma ban jin daɗin amfani da MetaTrader 4 ko 5 ɗina, ina so ya zama cewa ni ma ina amfani da trading view kamar yadda wayanda suke amfani da shi a system suke. Za mu iya using nashi a wayar mu just like kamar yadda muke gani. So muka duba nan za mu ga view ɗin is looking some kind of a little bit very small. So za mu iya maximizing space ɗin domin ya zama cewa mun samu space mai girma inda za mu yi looking analysis namu da kuma inda analysis namu a cikin chart ɗin. So abu na farko da zan yi a nan wurin nan, zan yi tapping wannan level ɗin nan, sorry. Zan yi tapping guda uku da suke na ƙarshen. So in na danna su za mu ga cewa zai fito min da full screen. So zan tapping full screen. So in na yi tapping full screen, za mu ga cewa ya fito min da screen ɗin yanzu haka is looking a little bit full. In kuma na tapping za mu ga cewa screen ɗin zai rage. So ina so ya zama cewa yana da full screen so that ya zama at least ina da enough space da zan yi analysis ina da sauransu. So in muka zo nan za mu ga cewa yanzu ina da wannan. So misali mu ce ina so in using a strategy da na ba mu na baya ɗin nan, which is the breakout strategy na 5 minute time frame. So in muka duba nan za mu ga cewa wannan 4 hour time frame muke so. Misali sai in ce okay, bari in switching back to 5 minute time frame. Ina time frame a nan ne nake so in using wannan breakout strategy ɗin da na ce ko kuma wanda nuna mana a wannan video ɗin nan na kwanaki, za mu yi amfani a nan wurin nan. So.
Misali, mun zo market ɗin during wannan lokacin, sai muka ga market ɗin yana creating wide swing lows nan, ya creating su, ya creating swing low, ya creating da kamar yadda na gaya mana cewa in muna da two swing lows, ba mu daman da za mu iya connecting trend line namu, za mu iya connecting line namu a breakout kuma sai mu take trade namu after break. Misali, mu ce mun ga wayannan ɗin nan guda ɗaya da biyu ɗin nan, so zan iya zuwa sai in picking trend line tools na nan. Mu ga sannan cursor ɗin nan. So shi zai kawo shi inda nake so in fara analysis ɗin, ko kuma ina so in drawing trend line ɗin, sai in na sa shi a daidai, sai in taɓa screen ɗina su ɗaya. Duba samu wannan trend line connection ɗin nan. So ina jiran breakout. Misali ne breakout nan ya faru a daidai breakout ya faru a daidai candle ɗin. So ina so sa tools, ina so zan kawo short nan so that calculating risk reward dina, stop loss na yana saman ina so according to risk reward level. Watching markets ɗin, zan iya using duk wani futures na trading view da wanda suke amfani da shi a system suke using, ni ma zan iya amfani da shi a nan wayana. So misali mu ce ga wannan breakout na riga mai taking trade, mai making profit. So sai mu ƙara ganin wani opportunity, wannan trend side din, ma'ana wannan move ɗin nan. So ina so in drawing trend line dina domin jira breakout ɗin. So zan zo in yi picking tools na beginning of the move, misali mu ce nan wurin nan. So sai domin zama breakout. So na kawo shi da yadda nake so in connecting, sai in ƙara taɓa screen ɗina. So za mu ga trend line ɗin yayi. So daga nan wurin nan shi kuma muka duba, za mu ga cewa mun samu breakout to the upside. So sai in clicking, sai in sa shi a nan shi ma. So sai mu adjusting nashi, sai mu duba how many risk reward trade muke so mu taking, ko kuma ina ne take profit level namu. Maybe reward, za mu ga cewa zuwa nan wurin nan shi ma za mu samu daman da za mu take wannan trade ɗin. Kuma duk time da muka yi analysis namu a jikin chart ɗin nan, ko da a ce mun fita daga trading view namu, muka fita muka je muka da, za mu zo mu samu analysis ɗin yana nan, ba zai goge ba in ba wai mu muka goge shi ba ko kuma mun yi misplacing nashi. So wannan shine yanda za mu yi amfani da trading view da kuma yanda za mu yi analysis a trading view. So misali, duk wani irin analysis da kake, in kana trading based on supply and demand, market structure da sauransu, duka za mu iya using wayannan tools nan domin misali muka ce okay, wayanda suke trading market structure, misali mu ce muna za mu iya cewa okay, nan muna a nan wurin nan. So muna so mu rubuta maybe misali mu ce breaking market structure to the downside ɗin nan. So za mu zo mu clicking level ɗin nan da muke three dots nan. So muka yi clicking, sai mu zo nan, sai mu zo wurin settings. So muka zo wurin settings, za mu ga wurin text ɗin nan. So wurin text sai mu rubuta muke so mu rubuta, misali mu ce BOS, break of market structure. So za mu positioning nashi, sai mu sa okay. So muka duba, za mu ga ya nuna mana breaking market structure. Muna so mu duba supply level namu, sai mu ce okay, muna da supply level a nan, za mu iya highlight supply level namu a nan wurin like da normal structure yake working out. Kuma muna so mu ƙara drawing wani BMS ne, za mu iya ƙara drawing wani, ko kuma za mu iya cloning wannan, ko kuma mu copying nashi. Misali mu ce clone, muka ce clone, za mu ga wani zai fito a nan. So za mu iya ɗauko sabon da muka yi cloning. Oops, sorry. Za mu iya ɗauko wannan da muka yi cloning, sai mu zo mu kawo shi next level da muke da breaking market structure namu a nan wurin nan haka. So haka dai, just like kamar yadda Kowane trader, duk wani irin tools da kake so ka amfani da shi, da kake amfani da shi a TradingView ko kuma wanda suke amfani da shi a TradingView, kai ma za ka yi amfani da shi a phone naka, just like kamar da ake amfani da shi a trading. So wannan shine just a short video on yadda za ku yi amfani da MetaTrader, I mean sorry, TradingView naku a cikin wayanku domin ku yi analyzing market kuma ku yi taking trade. I hope wannan video din zai ƙayatar da ku kuma is very very explainable. In akwai wani ƙarin bayani da kuke so, feel free ku yi commenting kuma ku yi liking wannan video din kuma ku yi subscribing kun samu what I'm showing you a nan wurin nan so educative. I will be very very happy. Thank you.